NPP! NPP! PPP! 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 Allah ba mu fawa mu kawo Najeriya canji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, saurara don Allah. Dala ɗan saurara. Dala masu hayaniyar nan su ɗan ba mu kunnen su nan. Mataimakin gwamnan jihar Kano, kwamishinoni, 'yan majalisa, Kanal Bashari Umaru Birnin Kudu, tare da manya-manyan baƙi da suke wannan wuri, 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum. Wannan rana ta yau rana ce muhimmiya wadda kuma babu shakka masu rubuta tarihi ba za su manta da ita ba. Alhamis, 17 ga watan 3, hijira 1983, ranar da gaskiya ta ƙara tabbata, domin a kullum tabbata take a nan. To ta ƙara tabbata saboda ko ba komai, idan aka ce maka mutum kaman Kanal Bashari Umaru Birnin Kudu, ɗan kasuwa mai zaman kansa, tsohon soja da ƙoƙarin kansa ya kai matsayin kanar, kuma mai ilimin haɗa magani, wanda da ya ga dama sanda yake wa NPN duk sai ya musu allura su mutu. Kuma wato wannan ya nuna maka ƙarfin imaninsa da tsoron Allahnsa da kuma ƙaunar ƙasarsa. Domin in ya haɗa fulawan nan da abin da yanzu zai baka maganin ciwon ciki. To kaga mutum irin wannan bai ba mutum ƙwaya ya sha ba, bai yi komai ba saboda tunanin waɗanda yake tare da su ko alama suna da hankali. To abu ya kai illa ma sha Allah har ya ce baya yi, ya bari. To wanda yake cikin NPN ai ba ma kamata iya tambaya me yasa Kanal Bashari ya bar NPN ba. Babu dalili ma da zai sa wanda ya riƙe NPN ya tambaya. Kamata yi kawai ya fita abinsa. Domin in ka ga mutum ya sha ruwa a guje, to kar ka tsaya kana tambayarsa me yasa kake gudu. Kawai bi shi. Domin abin da ya koro shi daga inda ya taho har ya sha ruwa a guje, to kai ma ka san ba za ka tsaya kana neman wani bayani ba. Dafa hularka kawai ku raura. In ya so idan kuka je can bayan kun kai gaci lafiya, to in ya so ka tambaye shi, wai da ka taho a gujen nan me ya faru ne? In ya so daga baya ya yi maka bayani, domin lokacin kun riga kun je gaci kuma zama lafiya, kuma babu wani abu wanda yake na ban tsoro wanda zai same ku, domin an riga an tsira. To Hausawa sun ce gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. Ganin Kanal Bashari Birnin Kudu ya bar NPN ya isa ishara ga dukkanin wani wanda yake NPN, wanda yake da sauran hankali. Domin su mutanen NPN ba mutane ne masu hankali ba. Ya kamata ku san wannan. Ɗan NPN na hakika, ɗan NPN na hakika ba shi da hankali, ba shi da imani, ko ba ƙauna Allah. Kuma ga ɗan NPN na hakika wanda yake yin ta tsakani da Allah, to babu zancen Allah, babu zancen lahira, babu zancen talaka. Wannan baya cikin tsarin NPN gabaki ɗayansa kaf. Magana ce ta cewa kowa bai isa ba, sai masu hali, sai masu kuɗi. Dole ne ka bi ko kana so ko baka so, dole ne a nuna maka kai ba kowa ba ne, dole ne sai su wane jikan wane dan wane, sai sharu wane ne, sai wane ne wane ne. To wannan tsari tun a siyasar da kafin ma soja su karɓi mulki har zuwa wannan yanzu, wannan shine abin da tun daɗewa dama mu ya raba mu da mutanen NPC tun lokacin da mun ba mu yadda wani ya zo ya ce wai shine uwatar ta haife shi, saboda haka ni ya fi ni saboda uwarsa ta fi uwata tsawo. Wannan zancen banza ne. Kuma tsarin NPN gabaki ɗayansa kaf daga farkonsa har ƙarshensa tsari ne na coge, tsari ne na gazazzare. Babu abu guda ɗaya a cikin tsarin NPN wanda za a ce maka wannan tsari an yi shi ne don taimakon jama'a, don taimakon ƙasa, don tsoron Allah, don taimakon talakawa. A yi wani abu wanda wai wani abu wai shi talaka, ai baya ma cikin tunanin NPN gabaki ɗayansa kaf. Alhaji Mudi, tsallako ka zo nan, kar ka tsaya a baya. Ciyaman ne kai guda biyu. Saboda haka mu ganin aƙidar NPN da yadda take tafi da al'amuranta, da ganin cewa kowa bai isa ba, da ganin cewa tsari sai dan wane jikan wane da sauran irin wannan shegantaka, wannan shi yasa muka ɗauki ɗamarar yaƙi da NPN, kuma ba za mu daina ba har a naɗe ƙasa sai ran da aka naɗe NPN. Kuma mun sani a kowace rana, a kowace awa ɗaya ta kowace rana, NPN raguwa take yi ba ƙaruwa take ba. Wannan mun tabbata da wannan. Kuma mutum zai san wannan idan yana yawo a Najeriya kamar yadda nake yi. In ka je jihar Sokoto za ka ga babu wani abu wanda ake kira NPN a jihar Sokoto sam. Kuma shekaran jiya muka dawo, kwanan mu 4 a can. In ka ga ana NPN a Sokoto, sai dai ta dole ta cewar to mu hanyar abincinmu kenan, bari dai mu ba mu san yadda za mu yi ba, muna kwangila da gwamnati, muna kaza kaza, a samu hoto a liƙa a ƙofar gida shi kenan, amma zuciyar ba nan take ba. Kuma kowa ya sa abin da ya faru kwanan nan a jihar Cross River a Kalaba, da gwamna da 'yan majalisa da shugabannin jam'iyya da kowa gaba ɗayansu suka ce ba sa yi. Kuma ya kamata a san cewa a zaɓen da ya wuce mutanen Cross River ɗin nan na Kalaba da mutanen Rivers, wato mutanen Fatakwal, waɗannan su ne mutanen da ƙuri'arsu ta sa ma gwamnatin tarayya ta zama a hannun NPN. Amma ba wai don mu mutanen arewa jama'ar ba su zaɓi NPN ba. Domin in ka duba lissafi kai tsayin da hankali za ka ga in ban da jihar Sokoto, a cikin jihohin arewa guda biyar wanda NPN take mulki, ai duk gaba ɗaya an haɗa su ba su kai jihar Kano ba. Domin jihohin su ne jihar Bauchi, wanda in ka haɗa Gwaram local government da Birnin Kudu local government da Soyela local government, daidai Bauchin kenan. Sai jihar Neja, sai jihar Neja kamar Kano municipal kenan, birnin Kano. Domin Majalisar tarayya ma memban su guda 9 ne kawai. Mu kuma Kano muna da 46, wato mun ninka su sau 5 da wani abu. Kuma bayan wannan ka duba jihar Kwara da jihar Benue, waɗannan su ne jihohin da aka zaɓi NPN. Amma in ka duba inda musulmi suke gangariya, Hausawa, Fulani, arewacin arewa, babu NPN. In ka duba wannan kuma ba wai siyasa ba ce ko wani abu, ai a duba inda suke mulki din, a ina ake yin ta. Saboda haka in ma sun yi wani zancen ƙarya, wai su jam'iyyar arewa ce, ai musulmi ne, to ina ne arewa? Arewa in dai takaman mutum arewa, to mu ne ma muke iyaka da Nijar. Kuma ina arewa take? In dai ƙaryar mutum arewa, ai mu jam'iyyar mu arewa ce, wallahi za mu kare mutunci arewa da musulunci da wane. To ya mutumin da baya sallah zai kare musulunci? Mutumin da baya sallah, mutumin da zai sa a kunna wuta a gidan wani, mutumin da zai ba da kuɗi a je a kashe wani, ina musulunci zai yake? Ina musuluncin wannan? In ya je ya yi biliyan 77 a Ka'aba, kana zamani wani zai karɓi? Ai ba yawa Allah wayo. Saboda haka wannan siyasa da suke da addini da kabila da baganar arewa ita ce ta kawo mutane ma masu mutunci irin su Kanar Bashari da irin manya-manyan mutanen da ya nuna muku ɗin shugabanni daga birnin kudu. Wannan ne ya sa ma suka ba shi ga NPN ɗin da faɗi, domin suna zaton da gaske ne. A ce a to an ce za a kare musulunci, an ce za a kare arewa, an ce za a kare mutunci, an ce ba a son wasu su zo su cuce mu ko su danne mu, to ba sai ka mu ba. To amma bayan an tafi an tafi an tafi an tafi an tafi, an gane cewa wannan magana duk zancen banza ne. In dai musulunci ne, mutum ko kwalau ne shi bai fi musalla ba. In kuma magana ce ta arewa, to talakawan jihar arewa ko talakawan ɓangaren arewacin Najeriya, talakawa zunzurutu waɗanda ake mulki saboda su, ba su zaɓi NPN ba lokacin zaɓe na arewacin arewar. Ai ka ɗauki da zawirar Najeriya ka gani, ina ne arewa? Gongola. Gongola ita ta iyaka da Kamaru daga gefen kudu, arewan kenan. In kai wo ciki kuma ta taho har Bauchi har nan, ba NPN ba ce. Sai jihar Borno ita ce ƙarshen Najeriya daga gabas da kuma gefen arewa maso gabas, ta yi iyaka da Chadi kuma ta yi iyaka da Nijar. Sai kuma mu nan Kano ba mu da iyaka da kowa nan a Najeriya sai ƙasar Nijar. Saboda haka ina ne arewan da ake tutiya da ita? Daga nan sai jihar Kaduna, daga nan sai jihar Kaduna wadda ita ma ƙarshenta daga arewa ya yi iyaka da Nijar, ba NPN ba ne. Saboda haka ina arewa take wadda ake mana ƙarya da ita, ake cewa su ne jam'iyyar arewa? Yan arewan ba su zaɓe ta ba. A Kalaba ta ci zaɓe, kuma yan Kalaba sun ce ba sa yi. Yan Kalaban ma sun ce ba sa yi. Yan majalisar sun fita, gwamnan su ya fita, kwamishinonin su sun fita. To kai da kake Kano a arewacin arewacin arewan arewa, me ya kai kama NPN ɗin? Me ya kai kama NPN ɗin ba kankan ba? Wanda suka tsince ta can ma a iska suna zaton wani abu arziki ne, to sun ce ba sa yi. Sun ce ba sa yi, sun daina, sun san akwai cin mutunci a ciki da wulakanci da sauransu. Kuma in dai kana takaman matsayi ne jam'iyya, to Kanar Bashir ya yi bayanin cin mutunci da raini da yankan ƙauna da sauransu. To ba ma shi ba, an yi wa gwamna ma na jiha, gwamna guda zaɓaɓɓe wanda jama'a su suka zaɓe shi, an ci masa mutunci, an wulaƙanta shi, gwamnan Cross River, Dr. Clement Isong. Sai kuma wanda yake zaune cikinta Saboda rashin imani da rashin ƙaunar Allah da kuma rashin sanin ya kamata. Domin duk inda ka tara mutane ba za ka rasa marasa mutunci ba. Marasa mutunci nan gabaki ɗaya an tara su za ka tarar da su a NPN. Ba fa babbar riga ce mutunci ba, ba babbar mota ce mutunci ba, ba katon gida ne mutunci ba, ba kuma naira a banki ne mutunci ba. Mutunci shine sanin ya kamata, yi wa ƙasa aiki, yin magana ɗaya, tsoron Allah, tausayawa na baya, yin gaskiya. Waɗannan su ne mutunci. Ba ka fito a gabjejiyar mota ana tuka ka baya ba kana cewa wai kai mai mutunci. Shi sa mutane da suke cewa wai gwamnan Kano ya raina Shagari, shi dai gwamnan Kano wallahi yana da aiki, yana da kirki, tiyatar da ya kawai ya raina Shagari. Wato, amma magana ita ce, ni abin da na ɗauka shine abin da ya sa babu shakka na raina Shagari, wannan kowa ma wanda ma ba ya san wannan bai sani. Na raina Shagari ba kuma raini na wasa ba, raini na kaskanci. Dalili na kuwa shine na farko dai, dalili na na farko dai shine cewar duk mai mutunci ma tukunna dai ba zai shiga NPN ba, sai dai in kaddara ko tsautsayi ta kai shi. In ko kaddara ce ko tsautsayi, to wannan kana iya kau da ido ga wannan. Amma in ba haka ba, na san mutumin nan yadda suka yi da a NPC, yadda suka sa aka kashe, aka ɗaure, aka daka, aka ɗora haraji, aka kona gidan mutane, aka kwana da matansu da sauransu. Wannan su suka yi wannan gwamnatin su Shagarin nan. Wannan shine magana ta ɗaya. Magana ta biyu, Shagari ya fito ya gaya wa duniya a lokacin da muke majalisar duba tsarin mulkin Najeriya, shi ma yana wurin, ya ce wallahi in an gama wannan majalisa shi ba zai shiga zaɓe ba. Ya yi hira da 'yan jarida ya gaya wa duniya, ya dawo ya shiga zaɓe. Kaga magana ta biyu kenan. Magana ta uku, duk abin da Shagari zai gaya maka a duniya, billahi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Wallahi, wallahi ƙarya ne. Na yi magana da shi, ni da shi a gidansa ya fi sau nawa, kuma duk abin da ya faɗa ya tabbata ƙarya ne. Ni ko ba zan ga mutuncin maƙaryaci ba, kowa ya ce. Kuma a matsayin aiki na gwamnati da aka ce shine shugaban ƙasa, ya kamata mu ga ci gaba a Najeriya, ya kamata mu ga adalci a Najeriya. Bai kamata mu ji 'yan sanda sun tare mutane sun dake su ba, ko in 'yan makaranta suna zanga-zanga a tura polis su harbe su, ko talakawa irin na Bakalori suna neman hakkinsu saboda an kwaci gonakinsu, an yaki, an ƙi biyan su, a tura polis su harbe su, ko magana irin ta su shugaba Darman ɗin nan, a sa ma'aikatan gwamnatin tarayya, minista ya sa hannu a fitar da su daga Najeriya. Waɗannan abubuwa shugaban ƙasa na mutunci ba zai yi wannan ba. Wanda zai wannan ko ni ba zan ga girmansa ba. Kuma abubuwa da yawa na aiki wanda ba za su iya lissafuwa ba, wanda ya kamata a baiwa gwamnatocin jihohi hakkin, an hana su a gwamnatin da Shagari ke shugabanci. Alal misali, Rediyon Kano, wata 3 nan gaba zai cika shekara 3 da muka rubuta takarda muna nema a ba mu lasin mu sayo injin da zai ƙara ƙarfin rediyon jihar Kano. Yau fa shekara 3 ba wata 3, na ga Shagari ya fi sau 10 akan wannan, har yau ba a bayar ba. Kuma kuɗin mu ne, rediyon mu ne, a jihar mu ne, kuma tsarin mulkin Najeriya ya ba mu iko, amma saboda kawai mu ne mu a Kano aka hana mu, saboda kana sun ce ba za su zaɓi jihar. Duk wani abu wanda yake hakkinmu ne ba za a ba mu sai da tsiya-tsiya. Yanzu wannan gidan talabijin namu na Kano da ake kira CTV ɗin nan, inda son samu ne ya kamata a ce mun yi shi shekara 2 baya. Shekara 2 baya muka so mu yi wannan gidan talabijin, amma Abu ya gagara domin an ƙi a ba da takardun lafiya shigo da inji, an ƙi a ba da takardun ba wa turawa izini su zo da sauran abubuwa irin waɗannan wanda suke ikon gwamnatin tarayya. Kuma ka ce da ni shugaban irin wannan gwamnatin in girmama shi saboda shi ne, saboda kawai shi ne ya iya sa hula birki kunne. Kuma wani abin da ya sa kuma har duniya ta tashi ba zan ga girman Shagari ba ko ba zan daina rena shi ba, shine abin da ya sa aka zaɓi gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha shine yi wa jama'a aiki. A ba su ruwa, a ba su fitila, a ba su asibiti, a ba su hanyar mota mai kyau, a yi makaranta su sai a 'ya'yansu, a ba su ruwan sha da sauransu. Mu ni ɗin nan na tashi da kwamishinoni da ma'aikata da injiniyoyi muka je ƙasashen duniya daban-daban. Mun je Indiya, mun je Italiya, mun je Ingila, mun je ina ne ina ne, duk muka samo kayayyakin aiki da za a baiwa jama'ar Kano ruwa, a baiwa jama'ar Kano fitila. Mun shirya garuruwa 525 da za mu sa musu ruwa. Mun shirya garuruwa fiye da 500 da za a sa musu fitila. Amma waɗannan abubuwa ba za su samu sai da izinin gwamnatin tarayya, saboda abubuwa ne da za a yi da bashi. Kuma kuɗin nan ba za a ba da bashin ba sai gwamnatin tarayyar Najeriya ta yarda. Duk jihohin Najeriya sun nemi bashin nan an ba su, amma mu mun nemi bashin an hana mu. Saboda yanzu nan Kanal Bashir yake maganar cewa a tuna da maganar ruwa, a tuna da maganar hanya da sauransu. Idan da shekara 2 baya yadda muka wahala muka je ƙasashen waje muka samu abubuwan nan, da tuni an ba da izini an yi komai an gama. Ai da tuni ma duk wuraren da ake faɗa, da yanzu haka a ƙasar Birnin Kudu ga baki ɗayanta ba za a samu gari ɗaya wanda babu fitila ko babu ruwa ba. Abubuwan duk suna nan. In mutum yana so gobe ga kwamishinan raya karkara shi yake saka fitila. A je ofishinsa, duk mai so ya je ofishinsa zai ga lissafin garuruwan digatai da hakimai da masu unguwanni da sauransu wanda muka shirya tsarin nan na sa musu ruwa da fitila da komai. Amma ana ta ja mana hankali, ana ta ɓata mana lokaci da sauransu, saboda kawai Kano bata zaɓi NPN ba, ba za a bai wa mutanen Kano dama su ji daɗi ba da sauransu. Kuma ka ce da ni wai amma duk da wannan ai sai kuma in je in girmama Shagari. To saboda ni to in shehu ne, ni ma jikan shehun Kano. Ai mana zancen shehu, kuma wancan shehun na kirki ya aiki ya yi ya taimaka duniya, ba irin wannan shehun ne yanzu ba. Saboda haka waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda kawai mai ra'ayin NPN ne zai irin waɗannan abubuwa, amma ba mai imani da tsoron Allah da ƙaunar ƙasa ba. Kuma zaɓe zai zo, Shehu Shagari zai zo nan jihar Kano, zai kuma gaya mana me yasa gwamnatinsa ba ta yi wa Kano aiki ba. Kuma duk Najeriya ba ya kamata a sani cewar Shagari ya kai ziyarar aiki ko ina, ya kwana 3, ya kwana 4, ya kwana 5, wasu wuraren ma ya je sau 10. Amma har yanzu Shagari bai kawo wa Kano ziyarar aiki ba. Amma kuma ana so wai in girmama Shagari. Ba ƙaunar Kano, ba ƙaunar gwamnatin Kano, ba ƙaunar duk wani abu wanda ya shafi Kano. Kuma su ma mutanen NPN din, duk mutumin NPN babba wanda ka gamu da shi zai gaya maka cewa ɗan NPN daga Kano ba shi da mutunci a idon Shagari, ba shi da mutunci a headquarter NPN. Duk wani ɗan NPN inda ya ce daga Kano ne shi, kowaye shi a Legas ɗin ma in ya je sai ya ga wulakanci, domin kawai daga Kano yake. To waɗannan dalilai Da wasu masu yawan gaske su ne suka sa ba na ganin girman Shagari, ba kuma zan ga girmansa ba har abada. Ina so na yi amfani da wannan dama in gode wa Kanal Bashari tare da jama'arsa gabaki ɗaya, kuma in taya shi murna, domin na tabbata yadda Kanal Bashari ya bar NPN, to sauran manya-manya ma NPN din babu shakka za su bari. Akwai NPN kashe ni suna nan, to insha Allah ita za ta kashe su. Amma sauran masu hankali da mutunci, babu shakka wannan za su zo a ci gaba da su. Kuma wani abu muhimmi wanda ya kamata in faɗe shi, wanda yana ɗaya daga dalilan da ya sa na raina Shagari ba na ganin mutuncinsa, shine rigimar da suka kawo mana a PRP da rigimar da suka kawo mana a jam'iyyar GNPP. Wannan rigima aka fidda kuɗi aka baiwa su Aminu Kano, su Sabu Bakin Zuwo, su Musa Musawa, aka ba su kuɗi don kawai su tsaga PRP, su keta ta, su lalata ta, kuma ya zama na an daina yin ta a Najeriya, domin daga ƙarshen ƙarshe su gaba ɗaya su tafi NPN ɗin gaba ɗaya. Wannan shi ya kawo har aka samu rarrabuwar kai a cikin jam'iyyar PRP. Mu kuma muka ce mun tsaya tsayin daga, kuma mun yarda ko a mutu ko a yi rai, abinda muka ga shine gaskiya ɗin nan za mu tsaya kai. Kuma muka ce wanda duk zai ba Aminu ya bi shi ya je, amma daga nan zuwa ranar zaɓe sai Aminu ya bar Najeriya ma ita kanta. Domin kafin wannan lokaci da za a jefa ƙuri'a, su ma za su san cewar ba kowa ba ne su, kuma ba su da kowa, kuma sharrin da NPN ta yi ta ce su ne jam'iyya, za su san ba su ne jam'iyyar ba. Saboda haka mutumin da yake shugabancin gwamnatin da take irin wannan sharri, to ni in za a fiɗiye ni, in za a yanyana ni a soya, ba zan iya girmama shugaban wannan gwamnatin ba, kuma zan iya girmama duk wani mutum da yake harka da shi ba. Akwai waɗanda suke cewa ai Shagari mutumin kirki ne, amma mutanen da suke kusa da shi ne ba su da kirki. To mutumin da yake da kirki ya zai ajiye yan banza tare da shi? In dai mutum nagari ne shi, in an ce maka wannan mutum nagari ne shi, na Allah ne shi, na kirki ne shi, yaya kuma duk gaba ɗayan mutanen da za su zama mutanen banza? Saboda haka masu wannan magana ma kawai suna neman kare abin da ba zai karu ba ne, kuma suna neman yi wa Shagari wata kwalliya wanda zai iya karɓuwa ga wajen jama'a, bayan kuwa ba zai karɓu ba. Kuma ina tabbatarwa Kanal Bashari tare da jama'arsa gabaki ɗaya cewa mu abin da muka sa a gaba ake ta rigima da mu a Najeriya shine yi wa ƙasa aiki. Kuma ba za mu girmama mutum da yana riƙe da wani babban matsayi ko yana da naira ba, ko yana da karatu, ko yana da wani abu, sai dai in yana da mutunci, sai dai ya riƙe gaskiya, sai dai ya ɗauki juriyar yi wa jama'a aiki. Kuma waɗannan abubuwa shi yasa jama'a suka zaɓe mu, kuma shi yasa jama'a take tare da mu. Ba ma yi wa mutane ƙarya, ba ma yi wa mutane sharri. Daga ran da muka hau gwamnati zuwa yau, daga ran da muka hau gwamnati zuwa yau, ba mu taɓa sa an ɗaure wani mutum ba, ba mu taɓa sa an yi wa wani mutum sharri ba. In ma mutum muka kora daga aiki, to za ka tabbatar da cewar wannan mutum shine ba shi da gaskiya ko ya cuci wani. Mu ko a gwamnatinmu ba za a iya zama da irinsu ba.
Abin da muka sa a gaba kenan, kuma na tabbata da cuta muke yi ko zamba ko ƙarya ko yin wani abu wanda yake ba daidai ba, na da tuna Allah ya karya mu tuni, kamar yadda Allah ya karya NPN, kamar yadda Allah ya daidaita Aminu Kano ya watsa da Yesu. Saboda haka fitowar mutane irin suka da Bashari Birnin Kudu ya zama da suna tare da mu, na farko dai wani abu ne na ƙarin nuna cewar hanyar da muka kama ita ce ta gaskiya, domin kuwa da wayansu da hankalinsu ba kiransu aka yi ba, ba kuɗi aka ba su ba, ba wani alkawari aka yi musu ba, ba wani abu aka ce su zo su samu wanda ba sa samu a cikin NPN ba. In kuɗi ne, NPN su suke da kuɗi, mu ba mu da shi. Mu sai gaskiya, sai aiki, sai kuma canji kawai. Kuma idan Allah ya fitar da mutum daga ƙungiya irin ta NPN ya dawo da shi cikin jama'a, to na tabbata Allah yana da wani rabo wanda ya ajiye wa irin wannan mutumin ko da ma a lahira. Ko a lahira ma wannan mutumin yana da rabo. Saboda haka na tabbata Kanal Bashari tare da mutanen sa baki ɗaya da suka dawo wajen mu, na tabbata suna da gundume mai rabo a lahira, domin kuwa tahowarsu tare da mu ya nuna cewa suna da imani, suna da tsoron Allah, kuma sun yarda da Allah, kuma suna tare da jama'arsu, kuma a shirye suke su yi wa ƙasa aiki. Wanda yake da wannan aƙida kuwa, to babu shakka yana da rabo a lahira. Kuma ina son tabbatar masa tare da dukkanin jama'a da ta zo wannan wuri daga Birnin Kudu cewa za mu je Birnin Kudu kamar yadda aka nema. Kuma za mu zauna, za mu ba da isasshen lokaci a yi shirin da duk ake so a yi, kuma za mu zauna da Kanal Bashari tare da shugabanni na Birnin Kudu kamar kwamishina Dawo Aliyu da su Sule a Laminu da sauransu, mu shirya wata rana ba da daɗewa ba, kwana-kwanan nan, wanda za mu je
Birnin Kudu.
A gwangwaje ta gabaki ɗaya. Birnin Kudu, mu dole ne mai alfahari da Birnin Kudu. Dole ne mu irinmu irinmu ɗin mai alfahari da Birnin Kudu, domin kuwa daga can muka faro wajen fannin rayuwarmu, domin ni a Birnin Kudu ne makaranta. Daga Birnin Kudu kuma tafiya ta tafi Likawa ta yi gaba, muka tafi kuma har muka tafi da inda muka je. Kuma dole ne mutum ya tuna da baya, dole ne mutum ya tuna da zaman da muka yi irin na Birnin Kudu, kuma ko ba komai ma, ma je mu ga wuraren da muka sani a da, irin ma na zaman da lokacin da muke 'yan makaranta, a lokacin da babbar burgewa a wannan lokaci shine dan makaranta ya kwalliya ya zo gari ya sayi rogo da kuli-kuli a yi masa mandako. A wannan lokaci babbar burgewa ke. To, tun da mun ci mandako a Birnin Kudu, tun da mun ci mandako a Birnin Kudu, mu ba za mu manta Birnin Kudu ba, kuma ba za mu raina 'yan Birnin Kudu ba. Kuma mun yi ilimi a Birnin Kudu, ba za mu raina Birnin Kudu ba. Saboda haka dole za mu yi shiri, za a sa rana wadda ta dace, za mu zo Birnin Kudu, kuma insha Allahu za a yi wannan ba tare da wani bata lokaci ba. Kuma daga ƙarshe ina fatan dukkanin jama'a da suka zo wannan wuri za su koma gidajensu lafiya, su tadda 'yan uwansu lafiya, kuma za a ci gaba da yaƙin wato koya hankali ga waɗanda har yanzu suke NPN suke cikin ɓata, ba da faɗa ba, ba da duka ba, ba da ban tsoro kamar yadda suka saba ba, ba da zagi a ƙasar ba kamar yadda suke, a'a, Kawai ka zaunar da mutum ka ma yi masa magana ta hankali. Ka zaunar da mutum. Ina kira ga Kanal Bashir tare da mutanensa su ma su taimaka wajen wannan magana ta rajista. Kowa ya sa mutanen gidansu da 'yan uwansu da kowa da kowa su je a wannan rajista domin a riƙe kati a tabbatar da kawo canjin nan da ake nema. Daga ƙarshe ina so in sa wa Kanal Bashir wannan dutse. Sanin kowa ne cewar mu muka bullo da tsarin sa wannan dutse ba don komai ba don ba da amsa da NPN. Kamar yadda aka sani, bayan PRP a ƙarƙashin shugabancin Chief Dr. Michael Imoudu, mun yi taron mu a Kaduna da cewa za mu shiga zaɓe da sunan NPP. A sharrin da aka yi na NPN shine cewa wai mun shiga jam'iyyar Inyamurai. To wannan shi ya sa mutanenmu masu zurfin tunani suka ce to a ɗauko uban Inyamuran ma gabaki ɗaya a duba me yake sawa. Aka ce tsakiya yake sawa domin ita ce alamar sarauta da girmamawa a ƙasarsu. Saboda haka in mutum ya ce an shiga jam'iyyar Inyamurai, to abin dutsen nan da Zik yake sawa ake kiransa Owelle of Onitsha, to kowa ma ya sa kuma ya ce wannan dutsen shine i ɗin an saka. Kuma Kanal Bashari a wajensa zai gaya wa dukkanin wani ɗan NPN i ɗin an rabu da ku ɗin, ku ne 'yan wuta. Saboda haka wannan dutse alama ce ta tsayawa akan abin da ka tabbatar shi ne gaskiya. Shaida ce ta cewar ka tsaya akan abin da ka tabbatar shi ne gaskiya, kuma shi za ka yi, kuma ba za ka kau daga kan wannan tsari ba, domin shi ne ya fi alheri ga jama'a da ƙasa ga baki ɗayanta. Saboda haka, tare da sunan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da kuma girman jama'ar Najeriya, da kuma mutuncin gwamnatin jiha, da kuma tsarkin niyya kyakkyawa da muke da ita ta yi wa jama'a aiki, ya Kanal Bashirin mai haɗa magani. A zauna. Kafin dala ana saurara. Akwai shugaban PRP na jiha kuma mataimakin gwamnan jihar Kano ya ja rigata da cewa
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Muhammad Abubakar Rimi, kwamishinoni, babban bako na wannan lokacin Kanal Bashari, kuma yayanmu a makaranta lokacin.
Na tarayya da na jihohi, kansiloli da shamomi, shugabannin jam'iyyu, kuma 'yan uwanmu da Birnin Kudu waɗanda suka rako Kanal Bashari. Wato wannan babbar rana ce, muhimmiyar rana ce a wajen mu duka baki ɗaya. Idan limamin canji na duk duniya Alhaji Muhammad Abubakar Rimi ya riga ya yi magana, to babu sauran ma wani wata dogon magana. To sai dai wato a fili irin wannan, Kanal Bashar ya riga, kamar yadda gwamna ya faɗa, ya ba da amsa. To kuma sannan akwai hatimi wanda sarakuna a da in suka rubuta suka buga sai a yanka mutum ko a naɗa mutum sarauta, ko kuma alƙalai suka buga sai a ɗaure mutum ko kuma a fito da mutum. To a mukami na shugaban jam'iyyar ceton al'umma PRP, wanda kuma wato ainihin gaskiya ita ta haifi wannan canjin da PPP ɗin da NPP ɗin, kuma sannan a mukami na wato na mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma na hannun damansa ba kan kujera kadai ba, ya ce wato ya bani dama in karya ka'idan nan da ake yi wacce take bayan yayi magana bai kamata kowa ya magana ba, amma tun da yake ina da wani ɗan mukami na shugabancin jam'iyya, ina so in samu wannan dama in sa wa Kanal Bashir wannan. Wato da kanal na da anini nawa ne daga kanal ne na soja? To wannan wato kwaɗo ne na Major General na canji.
Allah dai ya raba mu da wasanni NPN. Allah ya raba mu da masu ƙona Abuja. Allah ya raba mu da 'ya'yan masara. To a yanzu kuma zan kira wani wanda zai mana jawabi na minti 1 zuwa minti 2, wanda shi ma an buga an bar shi dole, kuma shahararren ɗan Najeriya wanda shi ma ya zo daga Birnin Kudu, shugaban GNPP na jihar Kano gaba ɗaya.